إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Allah muke roko, Allah ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa mu ahli sunna, shigan mu kabari Allah ka sa mu shiga ahli sunna, ahli sunna kuma su shigar da mu ramin kabari, sannan mu tashi qiyama ahli sunnati wal jama'a. Bayan la babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga dare mai albarka, cikin lokaci mai albarka, wato watan Safar kenan, yana da kwana ɗaya ɗaya nawa? Safar na da nawa? Kwana 30. To, wai kwana 30. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1442. Miladiyyar Annabi Isa shi ma wai yana da shekara 2020. Muna cikin wata kenan na wato Oktoba. Oktoba shi yana da kwana ɗaya ɗaya goma sha nawa? 17. Ba gaddama kan shi sam. To ga munan cikin wanga lokaci mai albarka, lokaci da zai kafa muna shaida gobe kiyama gaban Allah. Wanga zaman sai ya kafa muna shaida gobe kiyama gaban Allah. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Duk wanda ya kulla alkhairi ya ga alkhairi. To muna roƙon Allah, Allah ya sa zaman mu ga alkhairi za mu gani gobe kiyama. Ubangiji Allah ka sa mu ga alkhairi gobe kiyama. Kurakuran mu Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka cike muna ikhlasi, ka cike ayyukanmu da ikhlasi. Ubangiji Allah ka cike muna aiki da ikhlasi. Allah ka cike muna aiki da ikhlasi. Sannan Allah ka tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, babu shakka mun yi karatu a cikin littafin nan, littafi wanda yake ya ƙunshi tarihi tun daga bayan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga jikansa da ake wa suna Zainul Abidin. To karatun da muke yi, mun gama Abubakar, muka fara karatun Umar ibn Khattab. Wancan sati mun yi karatu dangane da yakin ƙarshe wanda yake Umar ya aiwatar, shine ma'arakatu Nahawand ko? To wannan yakin mun yi bayani har muka kawo ƙarshe.
Na'am.
To bayan Allah, wayannan sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwan da suka auku a cikin rayukansu ko kuma a cikin rayuwarsu gaba ɗaya, malam na fita da mu wannan ɓangaren, ya je da mu wannan ɓangaren, ya fita da mu wanga labari, ya kai mu wanga labarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun.
يتفكرون.
A ba da labarin su don mu yi tunani cikin lamarin su baki ɗaya. To lamarin Umar ibn Khattab, zamanin Umar, kamar da bai buya gare ku ba, Khalid bin Walid yana tare da Abubakar har ya zo kai lokacin da Umar ya sauke shi shugabanci na sojoji gaba ɗaya na rundunonin musulunci, yana da Abu Ubaida bin Jarrah. To Khalid bin Walid da shi ake wanga yaƙin har ya zo kai rana dai kai sai Khalid bai da lafiya. To mun gama wanga ma'arakatun Nahawand, abin da ke bayan wanga ma'araka shine rashin lafiyar Khalid ibn Walid. Shi sa yau gaba ɗaya za mu yi labarin Khalid ibn Walid, amma ɓangaren mutuwan Khalid ibn Walid shine karatunmu. In mun gama mu ga kuma wani karatu ke gaba. Na'am, ja mu je malam.
وفاة خالد بن الوليد.
Kai sai malam ya ce wafatu Khalid, mutuwan Khalid. Khalid ibn Walid yana daga cikin waɗanda yake maluma na babu labari suka ce gabanin musuluntansa a jahiliya, sa'an nan da bayan musuluncinsa, Khalid bai taba hawan abin hawansa za je fagen yaki, ya hau doki, ya riƙa takobi, ya shiga cikin waɗansu sojoji, wannan sojojin suka sha yaki, suka sha kashi, ba taba ba.
Sam.
Bai taba bayan Allah ya shiga cikin wani yaki aka sha kashi ba, ba shi sam. Musamman ma Khalid Walid na jagoranci, to Ubangiji Allah ya masa nasara, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya masa wani babban ni'ima. Khalid Walid na shiga gaba cin nasara ake yi.
Allahu Akbar.
A jahiliya gabanin musulunci an ci nasara da shi, bayan ma an kuma zo musuluncin kuma cin nasara ake da Khalid ibn Walid. Kuna da labarin ko ba mu san komai ba, muna tune da ma'arakatu ko kuma ghazwatu Uhud. Ghazwatu Uhud da za a yi yaƙin Badar, Khalid bai bi ba. Yaƙin Badar Khalid lam yusharik, bai musharaka, amma Uhud da shi aka yi musharaka. Sannan sojoji na Qurayshawa akwai 'yan maimana, Khalid Walid shine wato wannan battalion nan, Khalid Walid shine shugabansu. Da aka kai fagen yaki, ya duba fagen yaƙin, ya ce yaƙin gani ba zan shiga ciki ba lafiya, domin ya yi nazari yadda manzo Allah ya shirya, yadda manzo Allah ya shirya lamarin yaƙin nan, Khalid na ganin shigarsa yaƙin ba cin nasara.
Sam.
Sai su Ikrima na tambayar Khalid, a kai hari mai ce ai ba iyawa, wani hari za ka yi nan, ina za mu bi mu yaƙin ga? Su Ikrima na cewa Khalid ya ce ni ban shiga yaƙin. Kun ga wayannan mutane, manzo Allah ya zabi wa'ansu jama'a, ya ce su saya kan wani dutse. Manzo Allah ya ce musu kun ga kunnan, wallahi mun ci nasara ko an ci nasara kan mu, ku saya inda kuke. Ko da kun ga an karkashe mu, an yanyanka mu gunduwa gunduwa, inda nace ku saya ku saya.
Sallallahu. Dole.
Kaga manzo Allah bai ba su dama cikin kowane hali su sauko ba. To su Khalid ya nuna ya ce waɗanga mutane in dai matukan suna wurin ni ba zan yaki ba. Shi yasa Khalid ya zura musu ido yana kallon su. Bayan Allah, tunanin da Khalid ya yi ko haka ne, da aka fara yaƙin bayan minti 10 ko 30 ba, manzo Allah ya ce yayi rinjaye.
Allahu Akbar.
Yayi rinjayin da ba taba gani ba. Da aka yi rinjayin, still Khalid na kallon waɗannan mutane. Da aka yi rinjayin, rinjayin ya burge ƙwarai, shi waɗannan suka sauko, suna saukowa suka bi wato ganima, suka saba da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna sauka sai Khalid ya gaya musu Ikirima, yanzu za a fara yaki tunda waɗannan sun sauko. Bai Allah, babu shakka kuwa Khalid ibn Walid saukansu an imma sahabbai daidai 70, daga cikinsu Hamzatu bin Abdul Muttalib, daga cikinsu Anas ibn Nadr, daga cikinsu Mus'ab ibn Umair, dukkanin su baki ne sun faɗi. Wanga shine yaƙin da Khalid yayi musharaka. Sa'annan bayan kuma ya musulunta tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya musulunta bayan Hudaybiya. Bayan Hudaybiya manzo Allah ya aika masa wasiƙa. Manzo Allah ya aika masa wasiƙa, ya ce an ce kamar irin su Khalid ba su san gaskiya ba. Manzo Allah na mamaki, yana tambayan waɗanda suke tare da shi, ya ce kamar Khalid, irin su Khalid bin Walid ya yi ya ƙwarai bai san gaskiya ba. To shi aka gaya ma Khalid, manzon Allah fa yana kwadayin musuluncinka.
Khalid Walid ya doki kayan yakinsa, ya doki nashi da nashi, ya bi abokansa irin su Ikrima da wayansu manya-manyan maguzawa. Suka ce lafiya, ya ce za ni Madina musulunta.
Allahu Akbar.
Kaga musuluncin mazaje kai sai fa lafiya, ya ce za ni Madina. Ya ce Ikrima mu je Madina, Ikrima ya ce ban zuwa. Ya ce kai ma mu je, ya ce ni ma ban zuwa. Ya zabi wani abokinsa ya ce kai mu je, ya ce Khalid tun da kai, tun da irin kunga za ku musulunta, wallahi ni ma na musulunta.
Allahu Akbar.
Ana cikin tafiya shi suka gamu da Amr ibn As. Kai ma ina za ka? Yace za ni Madina. Yace mu ma za mu Madina.
Allahu akbar.
Shi yasa da manzon Allah ya ga Khalid bin Walid ya shigo Madina, manzon Allah ya ce ku duba wa ke bayansa, sai ya ga Amr ibn As. Shi manzon Allah ya ce Makka ya kare.
Allahu Akbar.
Tunda waɗanda mutane sun bar Makka, na Makka ya kare. Tunda waɗannan mutane biyu sun bar Qurayshawa, na Qurayshawa ya kare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi murna ƙwarai da musuluntan Khalid ibn Walid. Shi yasa farkon yaki da aka tafi bayan Khalid ya musulunta, yaƙin da aka tafi da Khalid shine Khaibar. An je Khaibar da shi, aka je Hunain da shi, sannan aka zo kuma wato Fathu Makka tare da wato Khalid ibn Walid. Yana daga cikin yaƙin da aka tafi da shi, amma ba jagora ba ne. Da za a je yaki shi yana baya ne. Da za a je yaki Mu'ta, manzo Allah ce Zaid kai ne shugaba. Zaid in ka faɗi, Ja'far kai ne shugaba.
Wayyo.
Ja'far in ka faɗi, Abdullahi ibn Rawaha kai ne shugaba. Umar ya ce manzo Allah ai ka kashe su. Manzo Allah ce la, manzo Allah ce lafiya. Ya ce a kace in sun faɗi, in wannan ya faɗi, in wannan ya faɗi, duka sun mutu. Sai Khalid ya ce Allah ya ji kanku ku.
Amin.
Don manzo Allah ya ce kai in ka mutu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaid in ka mutu, Umar ya ce Allah ya ji kanka. Ja'far in ka mutu, Umar ya ce kai ma Allah ya ji kanka. Abdullahi ibn Rawaha kai ma Allah ya ji kanka. Su 3000. Khalid na baya za ta fi. Malam sun kai fagen yaƙin su da Rumawa, farkon yaki da Rumawa ke. Su 3000 suka je suka gamu da 200,000.
Wayyo.
3000 against 200,000. Sai aka zauna ana ta shawara, ana ta shawara, ana ta shawara daga wanda ake kira Ma'an. Ana ta shawara ya zai shewai su suka ce ba 3000 against 200,000 ba sauƙi ba ne. Mu aika da manzon Allah mu gaya mai ga labarin da kenan. An dace. Sha Abdullahi bin Rawaha ya ce sam, tun da ya aiko mu mu yaki, duk abin da muka gani rabo mu kenan.
Allahu Akbar.
Ce sa 200,000 ga rabo mu kenan. Ya ja aya, ya dama Abdullahi bin Rawaha shi mai baiti ne, ya ja baiti, ya ja baiti, ya kanna adda su, kowa na cewa muje muje, kowa mu muje. Malam da shiga malam ana fara yaƙin ba da jimawa ba sai Zaid ya faɗi, kamar yadda manzo Allah ya bayani.
Wayyo. Sallallahu alaihi wasallam.
Ana nan sai kuma ga wannan bawan Allah shi ma ya faɗi. Wanda ya karɓi tutan bayan Zaid shine Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga, shi ma ya faɗi. Wanda ya karɓi tutan bayansa shine Abdullah bin Rawaha. Abdullah bin Rawaha ya faɗi. Yanzu lokacin da Zaid ya karɓi tutan, manzo Allah ya ce yanzu ina ba ku labarin ga akhadha rayata Zaidun. Akhadha rayata Zaidun. Zaid ya karɓi tutan, domin karɓan tutan yaki cikin wanga yaƙin nan shugaba ke riƙe da tutan. In kana riƙe da tuta fagen yaki, kai rayuwanka na cikin danja ya fi na kowa. Domin faduwan tutan nan cin nasarar 'yan adawa kenan, ba su neman kowa shi kai. Shi sa Zaid ya shiga aka buga da shi, shi manzo Allah na gaya da mutanen Madina, yanzu na ba ku labari Zaid ya karɓi tutan. Ba Facebook, ba WhatsApp, ba wani FaceTime, ba TV, ba komi, wahayi ke zuwa ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na ba da labari, ya ce ina ba ku labarin ga Zaid ya karɓi, akhadha rayata Zaid fa usib, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, usiba, an kashe shi. Sannan manzo Allah ya gaya musu thumma akhadhaha Ja'far fa usib. Ja'far ya karɓi bayan faduwan Zaid, shi ma ya mutu. Kamar Umar na gaya musu ban gaya muku ba. Sannan manzo Allah ya kuma ce thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha kuma ya karɓi, shi ma ya faɗi. Wanda daga cikin Madina fa, Maluman hadisi na ba mu labari da maluman tarihi suka ce Allah ya kawo manzo Allah yaƙin gaban manzo Allah yana kallo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da ake ga bayani, in ana bayani kaman ai ga manzo Allah, Allah ya kawo masa abu, manzo Allah na kallo, manzo Allah na nan yana kallo abu daga Habasha, manzo Allah na nan yana kallo abu daga Hims. She kafirai da masu ba su yadda ba, munafukan da ke cikin Madina suna cewa don Allah dubo ana ya mutum kana nan ka ce kana ganin wani abu can. Munafukai she su je baya suna ba'a, don Allah yanzu ba mutane suna haji maka ba, suna haji kana gida kana kallo. Ko ne she ka ji a yau fa sun je mina fa, yau mutane ka kana kallo, kana kallo ma kana tafiya kan hannu, gashi cikin hannunka kana kallo.
Sosai. Na'am.
Kaga wannan abubuwan da suka zo nan sun kara tabbatar da manzancin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaki kansu manzon Allah, shi yasa akwai turawa da yawa in suka yi nazarin abin da ke gabansu wanda suke fara imani da shi manzon Allah.
Sallallahu
Baturen yayi nazari sosai, da ya gama nazarin sa ya auna da musulunci, shi ya ce manzo Allah manzo ne.
alaihi wasallam.
Kaga an yi bayanin manzo Allah ya zauna Madina, ya duba yaƙin da ake yi daga can wato Mu'ta, shewa su suka karyata, munafukai suka yi munafunci, masu imani kuma suka yi imani. Yau ina ba ku labarin ga America, ina ba ku labarin America, duk yaƙin da ake yi duniya shugaban na zaune ne ana masa bayani, shi ma ke directing su daga cikin situation room ga abin da ke tafiya. Situation room da za a kashe Osama bin Laden, shin da Obama ya ce ku harbe shi, suka harbe shi, amma yana America su suna Afghanistan. Shi aka ce manzon Allah yana kallo daga Madina kuma ana Mu'ta, she kana zaune kana cewa ya za yi haka nan. Kaga wannan na tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce yanzu su ukun duka sun faɗi. Ke sa lokacin da su ukun duka suka faɗi, yanzu manzon Allah ya gaya musu ya ce in ku ukun ga kuka kare, to shugabancin ku yi shawara ku zabi shugaba. Da suka yi nazari, suka yi nazari, dama akwai muhajirun cikinsu, mutanen Makka, sannan akwai mutanen Madina da suka san wane ne Khalid, wanda suka yi yaki da shi Uhud sun san shi. Da aka yi nazari sai aka ce wa jama'a ku bar mu ba Khalid shugabanci. Da suka ba shi shugabanci ya karɓi. La ilaha illallah. Manzo Allah ya ce su duka sun faɗi, amma yanzu akan na baku labari an tattauna an zabi Khalid ya zama shugaba.
Allahu Akbar.
Cikin dare sojojin akwai 'yan dama, akwai 'yan hagu, akwai 'yan gaba, akwai 'yan baya. 'Yan daman akwai waɗanda suke yaki da su, 'yan hagu akwai wanda suke yaki da su, sa'an nan 'yan baya kuma akwai wanda suke yaki da su, 'yan gaba kuma akwai wanda suke yaki da su. Sun yaki har an saba da juna, an gane juna. 'Yan nan kafiran sun san musulman, musulman kuma sun san su. Wa'annan kuma kafiran sun san su, wa'annan kuma sun san su, kowa ya san junan shi. Sheikh Khalid Walid ya ce ma janarorin kamandodi, ya ce ku 'yan dama ku zo hagu, 'yan hagu ku je dama. Sai ce kuma 'yan baya ku zo gaba, 'yan gaba ku je baya. Sannan shi ya zaɓi wa'ansu su 200 da 'yan kai, ya ce ku in garin Allah ya waye, ina son ku yi awa kaman biyu ko sa'o'i mai yawa, ku ta gudu kuna tada kura, ku tada kura, ku tada kura awa kaman biyu. Lafiya, ya ce ina son ku tada kura, turan nan ya aika sako kamar sojoji dubu-dubu sun zo.
Allahu Akbar.
Shi yasa da Khalid bin Walid ya bar aka suka yi gudu suka tada kura, aka buga kura, aka tada kura, sheru ma suka ga kura ya tashi, suka ce a sojojin na da yawa. Su suna tunanin sojojin na da yawa, waɗanda suke tunanin kuma da safe, wanda suke tunanin su ta ɓangaren hagu, sai suka ga sabon kwamanda da sabobin janarori, suka ce kai lalle Madina sun aiko sojoji. Waɗannan suka aiko, waɗannan suka firgita, waɗannan suka firgita. Daga nan ne sai Khalid ya ce tunda sun firgita su 200, su 200,000, mu 3,000, tunda sun firgita sun ja baya, mu ma mu ja baya. Shi Khalid ya ja baya da sahabban manzo Allah ya koma da su. Manzo Allah ya ce Khalid bin Walid ya karɓi takobin, ya karɓi shugabancin. Wannan ranar na an dan yi munawasha kadan, bi ma'ana an yaki kadan, takubba daidaya, takubba daidai tara suka kare. Ba kashi ba, takobi in an ce ƙarfe ya kare to na ga wuya.
Am.
Kun gane karatu? Manzo Allah ya ce masahabbai, Khalid ibn Walid ya karɓi takobin, ya karɓi shugabancin, amma cikin yaki kaɗan da yayi ya karya takubba ɗaya ɗaya tara. Don Allah in an ce ƙarfe, an buga ƙarfe kai ya kare, wanda ke riƙe da ƙarfe fa.
To. Sisi.
Shi manzo Allah ya ce, ya sa masa ya ce Saifullahi al-Maslul. To daga nan ne Khalid tun da ya komo ya wiya in za je yaki ba shine shugaban yaki ba. In ya shiga gaba ba kyau. In ma 'yan adawa suka ji yana zuwa ba sauƙi, ana iya in aka ji yana zuwa kurun a sallama.
Allahu Akbar.
Manzala ya aike shi, hatta ma sauran su Manata da Uzza turarrakin nan duka da za a rusa su, shi aka aiki, shi yake zuwa yana rusa su. Akwai wani zuwa da ya yi malam, shi bai dan samu haƙuri ya yi bincike ba, ya fidda kawuna, ya fidda kawuna kai daban-daban. To mutanen da kuma Khalid ya kashe su, ashe sun riga sun musulunta, Khalid bai sani ba, ya kakkashe su. Labari ya zo Khalid ya kakkashe wa'insu mutane kan wato bai san ilimin musulunci su bai kai gare shi ba. Da manzo Allah ya duba shi, shi da manzo Allah ya faɗi daga hannu, ya ce Allah ina roƙonka na barranta abin da Khalid ya yi bai ban san hawa ba, ban san sauka ba.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya duba shi ya ce Khalid jikinka na zafi da zudda jini.
Allahu Akbar.
Shi yasa bayan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Abubakar ya ce Khalid duk tafiyan sojoji na kai ne komanda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da ya karɓi shugabanci ba a taba cin nasara kan musulmai ba har ranar da aka sauke shi, ba a taba kurana da ga taktisin yaki, ga saka ma arna tsoro. Khalid na iya wato ya baje wani kole, ya yi wani gwaji har arna su rudu ya sa su zawo. Namiji ne sosai. Akwai ranar da shi da wani kwamanda suka saya. Shi kwamandan na ce masa ina da sojoji 200,000, ina da sojoji 300,000. Shi ma ya ce ka gama? Ya ce eh na gama. Ya ce to jini wanda na kawo maka su, ni ji'tuka bi rijalin yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-hayata. Ni sojojin da na zo da su ba batun yawa ba ne, kowanne ɗayansu yana son mutuwa kamar da kuke son rayuwa.
Allahu Akbar.
Shi yasa ina tare da 3000, in su duka suna son mutuwa, wato koda kun ci nasara 3000 sun mutu cikin ku. Kun gane?
Ina.
Shi yasa mu ba mutum rayuwa ya kawo mu ba, mun zo mu yi rinjaye ba ne, mun zo ne kurun mu kakkashe ku, ko ku ku mutu ko mu mutu. Ya rudar da su. To wannan shine Khalid ibn al-Walid har ya zo ya kai bayan Allah, ina jin cikin ma'arakatul Qadisiyya kenan, aka sake wannan shugabanci har Abu Ubaida ibn Jarrah ya karɓi wannan shugabanci. Rana dai kai sai kwasam ga Khalid ba lafiya, yana kwance zai rasu, ya ga alaman nan ga ya mutu, ba na akwai problem ne. Khalid ibn Walid yana kwance zai rasu, sai gaba da yana kuka. To wannan kukansa, dalilin wannan kukan shine bayanin da za mu yi yau. Ustaz, me ya faɗi lokacin mutuwarsa?
قال خالد
Malai ya ce kala Khalid, Khalid ya ce
وهو على فراش الموت:
wa huwa ala firashil maut, yana kwance kan gadon mutuwa.
لقد حضرت كذا وكذا زحفا،
Laqad hadartu kaza wa kaza zahfa. Hadartu nabi ma'ana shahidtu. Malam ya ce kaza wa kaza, kaga nan malam ya ce kaza kaza, wato ainihin yaƙin da Khalid yayi ba a san adadin su ba.
Am.
Yana kwance zai mutu, shi yana gaya da matansa kama na je yaki kaza da kaza. Amma akwai maluman tarihi da suka ce da aka ƙirga yaƙin da Khalid ya shiga gaba aka yaki daidai dari ne 100 da yan kai.
Allahu Akbar.
Ya ce shahidtu mi'ata zahf, mi'ata shahidtu mi'ata zahf. Ya yi yaki ɗaya ɗaya, an yi gwagwarmaya ɗaya ɗaya dari da Khalid. Ya ce duka na shiga ba wasa ba ne, ga shigan da nake na.
وما في جسدي شبر إلا وفيه ضربة بسيف.
To kaga da ya ce az-zahfin na shine al-hujum ala al-adu, al-hujum ala al-adu. Az-zahf shine gwagwarmaya, kai hari zuwa ga 'yan adawa.
To na Ustaz, koma min kan jumlar da ka karanta.
وما في جسدي شبر إلا وفيه ضربة بالسيف بسيف.
Yace wa ma fi jasadi shibrun, in an ce shibr bi ma'ana cikin jikina ba wani kowa ya duba, ba wani bigire cikin jikina. Na'am.
إلا وفيه ضربة بسيف.
Yace in ma ka ga wani wuri an buge ni da takobi. Na'am.
أو طعنة برمح.
Ko an soke ni da mashi.
أو رمية بسهم.
Ko kuma an halbe ni da kibiya ko baka, an halbe ni da kibiya. Wato Khalid ya buɗe jikinsa zaka ga wani wuri an sari da wuka, wani wuri mashi ne, wani wuri kuma wato kibiya ne. Jikin shi duka haka ne. Ya ce haka ne, na shiga yaki dari an buge ni. Akwai wanda ma ya taba Hunain, yaƙin Hunain. Kun san shi Khalid in ya sa kai bai juyawa.
Sam.
Shi sa yaƙin Hunain, ashe su mutane Hunain sun samu labarin zuwan manzon Allah da sahabbai. Shi yasa shi suka ambush, suka yi ambush, suka shiga cikin wato Hunain, Ta'ifin nan daji ne suka shiga. Shi yasa Khalid da zai zo bai san suna labe cikin daji ba, malam yana kaiwa shi suka fito suka tashi duba da masu halba kibiya, kibiyoyi ke zuwa koma shi haka kake jin su tarar jikin Khalid tun daga sama haka sa ya faɗi, kowa ya san ya mutu wannan rana.
Wayyo.
Aka ɗauko shi, manzo Allah ya mai addu'a, aka masa jinya, ya tashi ya hau kuma ya shiga cikin yaki.
Allahu Akbar.
To Khalid na ban labari ya ce ni wanga halbi halbin ga duka yana jikina. Aha, menene damuwar shi ga Ustaz?
وها أنا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت البعير.
Yace wa ha ana, ya ce gani nan yau, gani nan yau, a mutu zan mutu, ala firashi, akan gadon mutuwa na, akan gadona. She ce me?
حتف أنفي كما يموت البعير.
Hat jam'in sa ne hutuf. In an ce hatfu bi ma'ana alhalaku, amma Balarabe ya ce a mutu hatfa anfi bi ma'ana mata ala firashihi bila darbin wala qatl. A mutu hatfa anfi, ya ce gashi nan zan mutu mutuwan da ba an soke ni ba ne ko kuma an halbe ni, zan mutu ne kurum. Mutuwan me? Kama ya mutu
كما يموت البعير.
alba'iru, kamar yadda rakumi zai kwanta ya mutu, haka zan mutu. Ni na fama da mutu fagen yaki, gashi nan zan mutu kan gado, da babin da take so ba kenan. Na'am.
فلا نامت أعين الجبناء.
Yace fala namat a'yunul jubana, ya ce wallahi rago, kada Allah ya sa rago ya ga kwana. Kun san malan shi, wato irin wanda ke son yi irin ga mutuwa rago ne, kada Allah ya sa ji daɗin kwanansa.
Wayyo.
Irin wanda ke son yi irin ga mutuwa rago, mu ba irin abin da muke so ba kenan. Mu mun fi son a gwabza, ma mutu ko dan adawa ya mutu. To
وقال أيضا: ما ليلة يهدى إلي فيها عروس أو أبشر فيها بغلام.
she kuma ce ya ce wallahi akwai dare guda biyu wanda na farko za a kawo min amarya, ko kuwa a'a cikin daren da za a tada ni Khalid tashi lafiya ce matanka ta haihu. Kun san kawo amarya da matanka ta haihu labari ne masu daɗi.
Sai.
Khalid ya ce irin wanga dare guda biyu namiji na son shi ƙwarai, amma kun gani Khalid dare guda biyu ga in an hada su da wani dare ga wanda zan zabi, wanda zai zabi?
بأحب إلي من ليلة شديدة الجليد.
Ya ce wallahi ga daren da za a kawo amarya ko daren da za a ce min matana ta haihu, musamman ma a ce ta haihu namiji ko tagwaye, mun gane maza na son wannan. Ya ce ga wa'annan daren kowa na so, ya ce amma ni na fi son wanga daren da dare guda biyun nan. Wani dare ne? Ya ce dare ne duhu ya shiga, an yi ruwa, ruwan kuma ya zubo da kankara. Ruwan kankara, ku tambaye 'yan Turai sun gaya muku, in aka yi snow akwai wanda ake yi a yi snow, akwai wanda kuma za a yi ice ne. In an yi ice nan yana narkewa, yana narkewa, in ka bi ciki malam iskan shi in ya bi bayan kunninka kamar an sa blade za a yanka ne. Irin wannan daren da mutum ya kwanta ma bai son ya tashi, sai ka ga an lulluɓe malam.
Sam.
Sheikh Khalid ya ce wannan daren nan na fi so irin wannan daren, ba zallan sanyin daren ba. Ina tare daren menene Ustaz? Ba zallan daren ba,
بأحب إلي من ليلة
fi sariyatin, ya ce fi sariyatin min al-muhajirin.
في سرية من المهاجرين.
Yace dare ne Ga sanyi kuma muna tare da sojoji. Wannan sojojin nan kuma muhajirun sabon manzo Allah ne wanda suka yi hijira daga Makka. Wannan ga dare ga sanyi, sa'an nan ga wannan sojojin nan. Yace ina gaban su muna shiri in garin Allah ya waye za mu gamu da 'yan adawa. Na fi son wannan daren da daren da za ka wa murya.
Allahu Akbar.
Ga sanyi kuma ga sojoji muhajirun, ina gaba muna jiran duk da gari ya waye a ji fagen yaki. Yace irin wannan daren da in kaga jin daɗi na daban ne. Don Allah kai in an ce ga daren amarya da daren da gari ya waye za a ji a yi fada, za a yi yaki, wanne za ka zabi? Na amarya za ka zabi. To kai da baka son, kai da za ka zabi na amaryan nan. Sheikh Khalid ya ce a gaya maka, ya ce fala namat a'yunul jubana.
فلا نامت أعين الجبناء.
Irin ragwaye haka to kar Allah ya sa masu ji daɗin kwana. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kun san da abin da ya bar sabai suke jin daɗin lamarin yaki, ba su shakka, sun tabbatar da an soke su aljanna da su. Amma kai kana shakka, kai kana shakka, kana ga no akwai problem, na mutu yanzu akwai problem ko baka yadda ba ma. To Allah ya kiyaye mu da wannan imanin su ba ya hada.
Amin.
To malama akwai wanda suka ce inda ya mutu kenan, babu shakka duka sun dace wannan daren ya rasu. Sa'annan sabanin da aka yi ne, waɗansu sun ce ya mutu Madina, waɗansu suka ce a'a ya mutu daga Hims, Syria, waɗansu suka ce a'a ya mutu ne daga wani ƙauye yana kusa da wannan Hims nan. To wanga shine sabanin mutuwa inda Khalid ya mutu. Amma cikin wannan lokaci ina jin cikin watan Ramadana kenan ko, cikin watan Ramadana Khalid ibn Walid ya rasu zamanin Umar ibn Khattab. Hijiran manzon Allah na da shekara 121. Shi yasa Khalid ya mutu 21, Umar ya mutu 20 da nawa uku. Shi yasa da Khalid ya rasu da shekara 2 Umar kuma ya rasu. Bayan rasuwan Umar ya kamata a zabi shugaba kuma. Mun muku bayanin rasuwan Umar gabanin shiga cikin wanga karatun. Shi yasa yanzu za mu kaddara Umar ya rasu, Khalid ya rasu, Umar kuma ya rasu. Mun gaya muku Umar na cikin sallan asuba aka soke shi. Jiya mun yi bayani kan mimbari, Abu Lu'lu'at al-Majusi ya caka masa wuka, ya caka masa wuka, ya shiga ya ta tsokin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutane sama da 10 da yan kai haka. Sannan wannan Abdurrahman bin Auf ya jefa masa riga, da ya jefa masa suka kada shi, ya soki kansa ya wato ya rasu. Shi yasa Umar na kwance yanzu, tun Umar bai rasu ba ga abin da ya faru. Shi yasa za mu je kan bayan Umar me ya faru. Na'am.
الفصل الثالث.
Al-faslu الثالث.
الثالث.
نعم.
خلافة أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Malam ya ce a taƙaice za mu je kai tsaye cikin shugabancin Uthman bin Affan. Na'am.
من سنة 23 إلى 25 سنة إلى 35.
Na'am. Shirini na wurin yayi daban. Ni faslun gama ba shi daga al-mabhath al-awwal ne kawo rubuta. Sannan kuma ya kawo kayfiyatu tawalli Uthman.
المبحث الأول.
Na'am. Qissatu
كيفية تولي عثمان بن عفان رضي الله عنه الخلافة.
yanda aka nada Uthman bin Affan shugabanci ya zama khalifa. Na'am.
قصة الشورى.
Shura, in an ce shura kaman jama'a biyu uku huɗu za su zauna su tattauna kan wani lamari, shawara a kare a fidda ra'ayi wanda za a tabbatar. Na'am.
لما طعن عمر رضي الله عنه
Malam ya ce lokacin da aka soki Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
جعل الخلافة في 6 نفر.
Shikenan malam da aka soke shi yana kwance, manzo Allah shi da bai da lafiya sai ya rinka sa Abubakar ya ce yayi sallah. Abubakar kuma shi yana kwance bai da lafiya, shi ta kira muhajirun ɗaya bayan ɗaya yana tattaunawa da su, duka suka ce Abubakar in dai baka ba mu gani wanda ya fi cancanta ya zama shugaba ya kai Umar ibn al-Khattab. Sai ce to ba damuwa, in na rasu Umar kai ne shugaba. Shi yasa na manzo Allah alama yayi, na Abubakar ya bari yayi loud and clear. To yanzu na Umar ya akai? Umar na kwance malam, jinin na kwarara kuma an san ya mutu, ga alama ya mutu. Na'am. She ja'ala al-khilafata fi sittati nafarin, sai ya kira mutane shida. Umar, akwai wanda suka ce ausi Umar kai wasici bayan ka wane ne shugaba? Akwai wanda suka ce istakhlif Umar, zabi guda ya zama khalifa bayan ka. Sai Umar ya saura yana ta kalle kalle, Yana ta kalle kalle cikin sabon manzon Allah. In ya duba wannan zai ce kai ne shugaba, she ga wannan. In ya duba wannan, she ga wannan. Da ya duba Uthman zai ce ma Uthman kai ne shugaba, sai ga Ali. She rasa da Uthman da Ali ya duba Ali. Yana duban Ali sai kuma ya ga ga Talhat ibn Ubaidillah, ya ga ga Zubair ibn Awwam, ga Abdurrahman ibn Auf, ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ya kawo su shida. Yace kun ga ku shida ga na tabbatar ba tambaba ba kwankwanto da manzon Allah zai rasu ya yarda da ku.
Allahu Akbar.
Ku kun yi rayuwa da manzon Allah ba munafunci, har ya mutu kuma ba munafunci.
Sam.
Ashe lamarin tafiya ana la'akari da lokacin tafiyan nan, shugabancin nan, suwa suka munafunci da wanda ba su munafunci ba.
Ina.
Domin ana tafiya ko da suke munafuntan shugabanci. To irin wannan nan ko kusa kusa da abin ba ba su. Sai sa yayi ban mamaki kaga mutum na adawa da wuri, she kaga wai yaro su sha ja kawo kuma ƴan adawan shi wai su da su yi a wurin. Ina da ban mamaki, wallahi yana da ban mamaki.
Wayyo.
Lokacin muna Turai mun je an samu saɓani Daru Hadis, akwai wanda suka munafunci Sheikh Tawfik nan, akwai wanda suka ce ma wai masallacin shi 3 million bai ginawa, amma bayan rasuwa wai an kawo su sun zo su duba batun Daru Hadis. Kai ka ce wai masallaci a zo a karɓi kuɗi, ka ce da mutane suka yi wa'azi, kai wa'azi, ka ce da mutane su zo wurin Sheikh Tawfik su karɓi kuɗi su 3 million don zai ci ne bai ya gina masallaci. Shi aka gina, aka yi tuwo, aka yi miya ko aka gina, aka yi makaranta, aka yi shugabanci, abu yayi kyau.
Ina.
She kuma yau ka zo kai da ka zo ka yi sulhun bayansa, don Allah ka cancanci.
Sam.
To irin wanda suke kawo ba wani shi ke da ban mamaki ba, wayanda ke zuwa suna kawo su suke da ban mamaki, suke da ban mamaki. Duba gaskiya shi guda ne.
Ya fi.
Bai yiwuwa baka son wuri she a wayi gari wai kai zaka zo ka gyara wurin. Wani irin gyara zaka yi? Wani irin gyara zaka yi? To ire-iren wannan mutanen nan ne kai malam da Allah ya kawo mu, su ma sun san sun taka, sun take wrong turn. Eh, sun san wallahi.
Allahu Akbar.
Ai kun san ba komai ake faɗi.
Sam.
Eh, da muka zo sun san sun take wrong turn. Wrong turn. Ni ban munafunci wallahi, duba in zan fito maka kamar yadda rana ke fitowa haka zaka gani.
Le.
Take wrong turn. In mun san ka Sheikh Tawfik ka munafunce shi, to me ya kawo ka yau? Inda ka ce je wurin saura wurin.
Kawai.
Ko ba ka ba? Ka kare.
Ina.
Anyan to anyan ci. Ka ci Umar fa. Ka ci Umar. Umar na gaya ma. Umar na gaya ma sahabbai ya ce ku shidan ga, ku shidan ga, ba shi ba, ba shi Umar ba. Yace ku shidan ga, na san da manzo Allah zai rasu ya yadda da ku, yana son ku. Yanzu kuna son shugabanci, na rasa wane ne cikin ku zan bashi shugaba, don kowanne cikin ku ya cancanta. Shi sa she ja'ala fi sittati nafarin, ni na riga na kira sunansu, amma Ustaz kira mana sunansu.
عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، طلحة بن عبيد الله، الزبير بن العوام، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن أبي وقاص.
Na'am. Na'am. Sannan wa? Sannan da wa? Sannan da wa? Wanga shidan ga duka manzo Allah ya ba su aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shidan ga duka manzo Allah ya ba su aljanna. In na ce manzo Allah ya ba su aljanna, suna cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Manzo Allah ya hauka minbari ya ce asharatun fil janna, 10 a cikin gidan aljanna Allah ya ba su aljanna. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, ko Ali ibn Abi Talib fil janna. To yanzu ma yalla bari mu yi wani karatu nan. Kaga 10 aka ba aljanna, ma ga shida nan. Wani ya tambaya na sauran huɗu. Hudun nan biyu sun riga sun fita. Abubakar ya yi shugabanci, sannan Umar gashi na shi kuma za shi ko?
Na'am.
Shi sa yanzu na uku shine Uthman, sannan na huɗu shine Ali ibn Abi Talib, sannan ga Zubair ibn Awwam, sannan ga Talhat ibn Ubaidillah, ga Zubair, ga Talhat ibn Ubaidillah, ga Sa'ad bin Abi Waqqas. To wayan ga shidan ga Abdurrahman kuma ibn Auf. Shi sa muka gama shidan ga da waɗannan ga shida nan, sannan ga biyu nan takwas ko?
Ina.
To yanzu sauran nawa kenan? Sauran mutane nawa? Sannan kuma ga Sa'id ibn Zaid.
ابن زيد.
Na kira Sa'id ibn Abi Waqqas ko?
نعم.
To shikenan.
Ya kai 10.
Yanzu bayan Allah she ya kira wa'yan ga mutanen, amma da ya kira su she bai kara Sa'id ibn Zaid ba. Wanda suka saura an ba su aljannan nan akwai Ga guda na kira tara, sauran guda ku.
Eh, sauran guda.
Aha, sauran guda. Wani ne gudan? Abu Ubaida bin Jarrah. Shi ina yake? Ya mutu. Shi yasa uku sun me? Uku sun rasu.
Ras.
Abu Ubaida, wa zai iya gaya min yaushe rasu? Don mu yi karatun rasuwan Abu Ubaida lokacin Mubarak.
Salamin adil.
Mubarak, kai da kanka da ka daga hannu na san akwai magana.
Allahu Akbar.
Mu yi karatun rasuwan Abu Ubaida bin Jarrah lokacin da ake cikin corona virus, har yanzu ma ana ciki, ba kare ba, Allah kiyaye mu. Amma lokacin da abin yayi zafi, she muka ce Abu Ubaida bin Jarrah ya mutu cikin ta'un Amwas zamanin Umar ibn Khattab. Shi yasa Abubakar da Umar da Abu Ubaida, lokacin da aka ce ma Umar ba mu shugaba mana, ya ce wallahi inda Abu Ubaida na raye da ba wata wata, babu wani tunani biyu biyu, zan ce shugabanku ne Abu Ubaida. In na je gaban Allah ya tambaye ni me yasa ka da Abu Ubaida, shan ce ma Allah ba annabanka ya ce muna aminu hazihi umma.
Allahu Akbar.
Yasa wurin mubarak kaji kaji. Yace na gaya ma Allah muna zaune da manzon Allah ya ce aminu hazihi umma Abu Ubaidata bin Jarrah, amma ya rasu. Tunda ya rasu yanzu ku shida, to su shida ga da ya rasu yanzu mutane uku sun rasu, sauran bakwai, amma aka zabi shida aka bar guda, Sa'id bin Zaid. Umar yake sa shi ciki. Shaka tambaye Umar, Umar ka zabi wanda aka ba su bisharan aljanna kace ayi shugabanci cikin su, ya kabar Sa'id bin Zaid? Yace dalilin da yasa na kisa Sa'id bin Zaid, Sa'id bin Zaid na auren kanwa na Fatima, tun da yana da dangantaka da ni yayi guntu ya shigo kusa da shugabancin ga.
Allahu Akbar.
Amma kai yanzu kana Allah da surikin ka ne, surikin mu ne, dan mu ne, a bashi dan mu ne,
Sise.
a bashi mutumin gida ne. Kaji ko Umar me yasa ka hana shi? Yace don gidan gida ne, ban son tunanin favoritism ya shigo cikin abin nan sam. Shi yasa Sa'id bin Zaid, kai Sa'id ya ce kaga kai Sa'id bin Zaid baka ciki sam, baka da rabo ciki. Yace na ji, ya samu ya zauna.
Allahu Akbar.
Ba kanin shi ba ne, yana auren kanwansa. Don Allah akwai irin wannan mutane. Shi yasa Allah ce radiyallahu anhum.
Sam.
ورضوا.
Akwai wanda ya ce masa Umar na tunani ya ce na rasa wazan zabi, wazan zabi. Wani na kusa da Umar ya ce Umar barin baka shawara. Shi Umar ya ce ba ni shawara. Ya ce ga Abdullahi bin Umar, ga ilimi ga karatu kuma danka ne kuma sahabin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya ce kai
Allahu Akbar.
kai sa'a da bulala zan maka. Abdullahi Umar bai da rabo cikin shugabancin ga sam. Lafiya ya ce don dana ne shi yasa shugaban gaba na shi ba ne, shugabancin gaba na shi ba ne.
Allahu Akbar.
Ya ce in kuma in alheri ne shugabancin, tun da ni Umar na dandani gidanmu sun dandani ya kare. In kuma akwai sharri ciki to wanda ne na debi ya isa. Shi yasa kan ya rasu shi ya kira Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi bin Umar kaga shugabancin ga ko an baka ni Umar na fidda kai ciki, kuma ina baka umurni kamar shugabanka. Abdullahi bin Umar ya ce Umar na ji magana ya kare.
Am.
Shi sa shi zabi mutane shida. To mutane shida yanzu za mu ga wane ne shugaba, wa zai shugabanci, ja mu je.
وقصة الشورى
Malam ya ce za mu ba ku kissa, za mu ba ku labari.
رواها الإمام البخاري في صحيحه.
Kaga abin da ya bari yake da daɗi ƙwarai shine Imam al-Bukhari ya rawaito kissan yadda aka nuna shugabanci. Imam al-Bukhari ya rawaito, shi yasa Imam al-Bukhari ya rawaito mana kissosi masu muhimmanci guda biyu. Yadda aka nada Abubakar mun kawo riwayar Imam al-Bukhari, yadda aka nada Uthman mun ajiye riwayoyin duka muka zabi na Imam al-Bukhari. Shi yasa yanzu za mu juri Imam al-Bukhari ya an kai tsakanin mutane shidan ga ɗayan su ya zama shugaba. Ja mu je.
حتى نعلم أن التاريخ لا يضيع.
Malam ya ce har mu gane cewa mu tabbatar tarihi Bai boyuwa matukan masu gaskiya na nan.
Insha Allah.
Eh, domin akwai waɗansu wallahi in aka bar labari, in da su karanta labarin karya za su maka karya.
Yawa.
Kamar waɗansu yanzu muna jin suna cewa muna wazi, wai wallahi yadda muke wazi muna zafin ga ba ka Sheikh Tofik yayi ba.
Wayyo.
Kai abin da Sheikh Tofik yayi wa zai yi shi zamanin mu?
Sam.
Ko ne zafin Sheikh Tofik wani yayi ai har mutu abin da Sheikh Tofik yayi in shi kuke son yi gobe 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 ga ababu ya tashi saya.
Ash. Bas. Allahu Akbar. Sise.
Eh, don ya taɓa cewa garin timba ya fi Shehu sunna albarka nan ga cikin masallacin.
Sosai. Allahu Akbar.
Kuma kun ga ni hanci an na cewa haka ne ko?
Ina.
Shi yana kira ne ya ce mai babban hanci mummuna.
Allahu Akbar.
Amma kuka samu munafukai, mun gane ko ba aka Sheikh Tofik yayi ba, shi wa yaron da bai san ya ce oh ko duba barin ga muku abin da Sheikh kowane rana mai gana da yake faɗi ai shekara 100 wani cikin mu bai faɗi.
Sam.
Kowane magana shi guda bomb ne, bomb bomb. Akwai wani shawo a babu ma samarin a babu shi ke kiransa dan wada, sun san dan wada ko?
Sise.
Eh, akwai wani shi ke kiransa dan wada cikin babun nan.
Sosai.
Duka mun sani. Shi yasa kuna son mu yi na shek mun yi tuntun mun duba kuna son mun fara sa muku kasetin shi.
Allahu Akbar.
Kasetin Sheikh Tawfik mun sa muku. Ku ji. Wallahi in kuka ji, in kuka yi wata guda kuna sauraron Sheikh Tawfik, kun ce ba wazi ake yi ba yanzu sam. Ba wazi ake yi ba. Balantana ma na Adam Baba. Ai wani abu ne daban. Malam Samadu je ka buɗe littafinsa. Ana karanta littafin Malam Samadu wallahi sha'an yaki. Yasa ba wani batun wani munafunci da wani dai zo yana tauka mana wani labaran munafunci. Mu mun ji daɗi, mu alhamdulillah mun gode ma Allah. Labarin Sheikh Tawfik ba wani dattijo zai gaya mana ba, mu ma mun gani ne, mun ji mun gani.
Sosai.
Wani bi ma wa'azin da muke bi shi kai kana gida baka bin wa'azin, mu kuma muna bi lokacin da mu alaramomi ne, muna ja mu yi kabbara a fasara.
Sama. Allahu Akbar.
Eh, duka muna jan aya muna ja mu kabbara. Shi yasa ba kai la ka zauna ka muna ƙarya ba. Wa'azin Sheikh Tawfik mun san shi.
Sosai.
Shi dai akwai abubuwan da aka yi cikin daki da meeting meeting da aka yi wanda yake yaro baka kai wurin. To wurin wannan ne zaka faɗi shi shan ce to wannan maganan ka ne. Amma wurin wazi ne baka karya kake ina zuwa kullum. Akwai wani wazin ma kai kana daki kana runguma, mu muka ce wazin.
Sosai.
In za a yi meeting ne shi ka sa babbar riga ka zo ka zauna. Eh, waɗansu za a yi meeting da su ake, in za a je wazi ba su zuwa. Ko kada ne?
Haka.
In za a yi sai gumi sun zo. Amma in za a yi kaɗin shekh zai karatu, shekh na karatun sira wallahi baka ganin su.
Fas.
Shekh na wazi baka ganin su. In ka gan su sai gumi ya tashi. To Allah kiyaye mu da wannan.
Amin.
To shi malam ya ce Imam Bukhari ya rawaito muna tarihin ne don kada a bar ma mutanen banza su batar da tarihi. Shi yasa za mu je wurin Imam Bukhari mu ji gaskiyar tarihi, mu ji gaskiyar labari. Na'am.
فهذا الإمام البخاري روى لنا أعظم قصتين كثر حولهما الجدل.
Na'am, Imam Bukhari ya rawaito mana kissosi guda biyu masu girma wanda magana ya yawa kan wannan kissosi. Kissan wato shugabancin Abubakar, sa'an nan kuma da kissan shugabancin Uthman ibn Affan suna da muhimmanci ƙwarai cikin tarihi. Na'am.
ولقد ذكر البخاري قصة طويلة في مقتل عمر رضي الله عنه
Imam Bukhari ya rawaito kissa labari mai tsawo a cikin mutuwan Umar Ibn al-Khattab hatta
حتى وصل إلى أنه قيل لعمر رضي الله عنه
har ya kai inda cikin labarin Imam Bukhari ya kai inda qila li Umar, aka ce ma Umar ausi ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ausi ka zabi shugaba mana, ka muna wasici ma in ka mutu mu gane wane ne shugaba. Au ka sa shugaba, ce wani ne shugaba, ba mu shugaba, da ka rasu muna suka ba mu shugaba.
استخلف.
Na'am.
قال: ما أجد أحق بهذا الأمر من هؤلاء النفر.
She ya ce ya ce ma ajidu, ya ce wallahi ba na samu sam li hadha al-amr, ga wanga lamari, bi ma'ana wanga shugabanci, ban san wanda zan bari ya zama shugaba ya kai mutane shida gaba. Shi yasa wayanda suke cewa eh musulunci bai san siyasa ba, ko jahilai ne, ku ne ba ku san siyasar musulunci ba.
Sai.
Shi Yasa za mu ba ku yanzu za mu komo mu ga yadda musulunci ke zaɓen shugaba da yadda musulunci ya yi siyasa. Shi yasa wanga labarin nake koro kun ga siyasar musulunci kenan. Za a zabi shugaba na gaskiya. Shi yasa da aka tambaye Umar, Umar zabi mana shugaba, domin batun shugabanci da Allah ana bayanin shugabanci da jagoranta ba siyasan kenan ba.
Ina.
Shi yasa zabi mana shugaba. Yace wallahi akwai mutane daidai shida, wannan mutane shidan nan ban ga wanda ya cancanci ba, don shi ya ambace su nafar. Nafarin nan malumman Laraba suka ce nafarin nan jam'in sa ne anfar, min thalathatin ila ashara min rijal. In kaga an ce nafar daga shida zuwa daga uku zuwa shida su ake ce musu nafar. Shi ce mutane nafar ga bi ma'ana su shidan ga ban ga duniya wanda ya cancanci ya zauna kan kujeran ga kai su, kowanne su ya cancanci. Na'am.
أو الرهط الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض.
Shi ya kuma ce rahat, rahatin nan daga uku, bakwai ko kuma dunal ashara. Shi yasa rahatin nan da nafarin nan duka suna fassara juna. Sannan akwai da rahat ke zama dangi, an ce rahatul rajul bi ma'ana ahlu. Mun gane ka akwai cikin Qur'an da ya ce arahati ko a'azzu alaikum. Shi yasa wanga kalma ne da yake ya kamata mutum ka ta hankali da shi. Rahat akwai inda yake zama jama'a, akwai inda an ce rahat, rahtur rajul bi ma'ana ahluhu, rahtur rajul ahluhu. Shi yasa ka ta sa hankali kana gane kalmomin larabcin nan, kaka zo an fassara ka ce ba ma'anar shi kenan ba. In ka ce ba ma'anar shi kenan, sha gane kai ma baka san kalman ba. Domin kalman na iya yana da huskoki, ana iya kalmar larabci yana da huska daidai 10. Shi yasa kullum ran aka yi tafsirin Qur'ani shi a ce tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, ko kuma a ce qira'a kaza ya ce kaza, qira'a kaza kuma ya ce kaza. Shi yasa don Allah in waye na almajirai anasu wanda suke wanga rigiman su ne ƴan sanawi, rigiman su ba kyau. Mu ma mun taɓa bi wurin, shi yasa mun san zafin jinin almajirin dan sanawi da kuma wanda bai je jami'a ba, kan shi na rawa ne kaman abin
Sise. Allahu Akbar.
kaman Shehu Zakari. Kun san Shehu Zakariya?
Allahu Akbar.
Haka kai malam ba kyau, cikin kai na rawa. Amma kaga wanda ya je sha karatu ya shiga gyara su. In ka je karatu ka komo kana girmama shuyukhu nan duka. In dai ka zauna jami'a ka komo, ba wanda kake girmama ya kai su, da ka shiga su kake fara addu'a. Wallahi shi yasa da muka je jami'a ina sana saniya, she doktor bashi ya zo muna fira, shi na ce bashi wai, na ce ka san su shek su yi ƙoƙari, ya ce wallahi. Amma nan ga zaka ga ya zauna bakin gota ko ni ya zauna wani, wallahi su shek ma ba su san komi ba. Kai na kai yana tabbatar kai inda karatu ya bi gidan kuma bai bi wurin ba.
Bas.
Wallahi karatu ba kyau. Wani kuskure kaɗan da zai gani cikin karatu shi yake ɗauke yana auna mutane. Barin gaya muku, wanda bai kuskure makaryaci ne. Sannan duba duk wanda bai kuskure duba ba gwani, ka zama gwani shaida kurakurai. Shi sa wanda bai jin tsoron kuskure to wallahi shi ke zama gwani. Wanda bai jin tsoron kuskure shi ke zama gwani. Shi sa duba fito fili ka faɗi abin da za ka faɗi, a gane kuskuren a gaya maka ka kiyaye, kai da wannan kuskuren ya kare.
Allahu Akbar.
Amma da ai wani kuskure kaɗan shi ka ga wani zuku munafuki ya zauna yana ta babatu. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi malai wannan bawan Allah ya ce, malam ya ce wannan nafarin nan ko rahatan nan alladhi tuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin, manzo Allah ya rasu ya yarda da su ƙwarai.
Amin.
Fasamma sai ya ce to Ali,
فسمى عليا وعثمان والزبير وطلحة وسعد وعبد الرحمن بن عوف
ya ce Uthman, ya ce Zubair, Talha, Sa'ad da Abdurrahman ibn Auf. Kun ga na zaɓe ku, batun shugabancin al'umman musulmi na manzon Allah yana hannun ku uku, ku shidan ga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ga abin da nake son ku gane.
وقال يشهدكم عبد الله بن عمر وليس له من الأمر شيء.
Ya ce musu kasan an zabi ku shida, ku dukan ku kowa da zauna a tattauna a zabi shugaba, amma ya kamata ne muku witness. Mun gane ku, a samu babban witness mai shaida. Shi ya ce wurin shaidan dai na zabi dana Abdullahi Ibn Umar ya shaida. Ya ce Abdullahi Ibn Umar, kai nake son kai murakaba. Kamar misali bari ba ku don ku gane abin. Yanzu don Allah ga John Mahama ko?
Ina.
Sa'an nan kuma ga Akufo-Addo ko?
Ina.
Sannan ga ita na mace na ya sunanta?
جن
Eh? Ya sunanta? Ba ita ba mana ba.
Ita mai neman shugabanci ne ya sunanta? Eh? Afiya don ko? A'a, ya kuke mantawa da ita? Shega na ita ma. Sannan ga mai babatun nan, Mahama kenan ko ya sunan shi? Alasan Ayariga ko? Ya sunan? Eh?
Mama Ayariga.
Ga Gum, sannan ga Ayariga.
Ko ya sunan shi?
Su fudu kenan. Kowa na neman shugabanci. Kaga su fudun ga, bai yiwa su fudun nan a ce sun nan za su zo su supervise batun election yayi. Tun da election nan kansu ne, ya kamata a zabi wanda zai supervise. Shi yasa wa zai supervise election nan? Ita na mace na EC nan ko. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar shine EC mutane shidan ga.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? Shi yasa shi Umar ya ce Ali, Uthman, Zubair ibn Awwam, Talhat ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, ku shidan ga cikin ku za zabi shugaba, amma shi wanda Electoral Commission wanda zai duba a zabi shugaban ya tabbatar da shi Abdullahi Ibn Umar. Shi ya ce Abdullahi Ibn Umar, kai ko barin ga maka, laisa laka nasib, baka da rabo cikin shugabancin musulmai sam, babanka yayi nashi ya kare.
Allahu Akbar.
Ustaz, ja mu je.
فإن أصابت الإمرة سعدا فهو ذاك.
Kai, wallahi ba Umar ya gagara. Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad ya ce, Shehu Umar ya ce, Sa'ad, in cikin shawarwarin da ake yi kai ka zama shugaba, to magana ya kare, kai ne shugaba. Don Allah, ya mutane shida, she a zabi guda a ce kai in ka ci ko kuma in shawara ya kama kai, to kai shugaba ne. Me yasa Umar ya faɗi haka?
وإلا فليستعن به أيكم ما أمر.
She Umar ya ce musu kaman kun ga kun shidan ga, in aka yi tattauna Sa'ad ya samu shugabancin, shugaba ne a tabbatar da shi. Amma in an tattauna she ya kasance Sa'ad bai samu shugabancin ba, duk cikin ku wanda ya samu jagoranci ya yi amfani da Sa'ad.
Allahu Akbar.
Sa'ad rafanin manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asadun fi barathini. Shi manzo Allah ya ce ga rafani na, waye isa ya nuna rafaninsa?
Sam.
To amma ba saboda wannan Umar yayi haka nan ba. Akwai dalilin da yasa Umar ya concentrate kan Sa'ad. Shi ce me?
فإني لم أعزله عن عجز ولا خيانة.
Ya ce musu, domin Sa'ad, Umar ya taba sa shi shugabancin Kufa. She kara ya zo kan Sa'ad, she Umar ya sauke shi. To sauke shi da Umar yayin, kun san mutum an taba shi kujera in ya hau, da an sauke shi samun shi na da wahala ko? Ba ku gani ba? Ko ministerial post sun kan samu wani shi, in aka shafa maka wani kashin kaza ya kare kenan. Don in aka yi wasa aka komo da kai ba kyau, bulletin da zaka kai kankan an ce an zabe ka kaca yayi. Kore ai mun gani cikin Ghana ba ko? A'a. A kore zuwa ka minister post ɗin bai zuwa wurin.
Sam.
Don ya je maganar da zai tashi ba kyau. To shi sa barin ga muku, ku na kunna ku ga yadda kuke siyasan ku, duk yadda musulunci ke siyasan sa. Sheikh Umar ya ce sauke shi da na yi, da na suspending shi nan, ina son ku gane ba macuci ba ne. Ba na sauke shi don macuci ba ne. Sannan ba na sauke shi ba ne don gajiyayye ba ne. A'a. Domin lokacin da ka kawo karan Sa'ad, mutanen Kufa, su wanda suka taimaka ka kashe Hussein, su suka yi wannan, suka kawo karan Sa'ad bai iya sallah ba. Ka ji dan shi afa, wai sahabin manzo Allah bai iya sallah ba. Karan yayyawa, to da sai gumin yayyawa, sai Umar ya ce da Sa'ad sauka kuru. Da Umar ke tambayin shi, Sa'ad sun ce wai sallah, shi ya ce wallahi na ransa da Allah Umar, in ba don ka tambaye ni ba da ban wanga magana. Ya ce usalli bihim salata rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce na ransa maka da Allah, yadda muke sallah da manzo haka nake musu sallah. Shi Umar ya ce to ba damuwa, mu je Kufa. Shi aka je Kufa. Da aka je Kufa, shi Umar ya ce to ga Sa'ad, wake da wani magana kan Sa'ad? Kowa wani ya tashi ce wallahi mutumin kirki ne, wani ya tashi ce mutumin kirki ne, wani ya tashi ce mutumin kirki ne. Shawar guda mike ya ce jama'a wani mutumin kirki, wanga mutumin banza ne.
Yo.
Ai kaza, ya ta magana, ya ta magana, ya ta magana. Da ya yi magana shi ya kare, shi Sa'ad ya mike. Shi ce kai da ka tashi kai babatun banza kaina. To abin da nake son ka gane, in dai ka tashi ne Don ka wulaƙanta ni, ka tashi ka nuna kai ne cikin mutane, ka tashi ka nuna bajinta, ka tashi ka nuna rashin kunya. To ina roƙon Allah, Allah ya baka rayuwa mai yawa, wahalanka kuma ya fi rayuwanka yawa. Kun ji addu'a? Ai muna cewa kashe a kashe, a'a ba kashewa. Makiyin kan Allah zai wahal da shi, yana ba shi rayuwa da yawa ne, shi aza mai wahala. Babu shakka ko ya rayu, ya zama dattijo, ya zo ya zama tsoho, ya girma sosai, yana zaune bakin titi. Kun sami da yake yi? In buduri za su wuce, shi ta biyu sai yana buga, yana taɓa Mamman su.
Ayyo Allah.
Eh, shi ta bi yana bin buduri, shi in ya bi buduri shi su gudu, in ya bi ƴan mata shi su gudu. Shi ana ce mai kai kai, to shi aka mai da shi kamar wani dattijon banza, irin tsofaffin banzan na. Ai nan ababu mai wasu manya nan mutane suna bi lungu-lungu suna tattaban mummunan mutane.
Allahu Akbar.
Wallahi ranar da labari ya zo aka ce akwai wani nan ga saman ga cikin dare, shi ya sa irin gulhayin nan yana tattaba budurin mata, ya kirawo ki, wane ne babanki, wane ne ummanki, kina ciki na washe ce a na gane, a na gane.
Allahu Akbar. Sise.
Nan ga kuma za a yi wazi, wa shi ke tare wazi, kaci shege fa. Kuma shi ne mai da yi wazi. Na ce mu yi wazi yau, mu yi wazi gobe. Muka yi wa'azin ya mutu aka ja ka bisa shi. Ka gani ban kira sunan kowa ba. In ka ɗauki wanga ka ba wani to kai maganin ka ne. Shi yasa shi wanga tsohon shana tambayansa, kai ya kan ya halinka haka? Shi ya ce wallahi asabani da'watu Sa'ad. Ya ce addu'an Sa'ad ya kama ni. Shi yasa in ka cuci wani ya maka addu'a ka kare naka.
Sai.
Wallahi wallahi in ka cuci wani, in ka cuci wani, in kana son ka kuɓuta ka san ka cuce shi, kai ka roki gafara. Sannan shi wanda ka cuce shi nan in ba ka iya ka bi shi ka roke shi gafara, kullum kai addu'a kamar addu'a, kullum kai addu'a kai ne kamar addu'a, kana addu'a kana mai addu'a, kana addu'a kana mai addu'a, to shi dai sa kai da shi duka ku kuɓuta gaban Allah. Yace asabatni da'watu Sa'ad, ya ce addu'an Sa'ad ya kama ni.
دعوة السعد
Kisa in wani ya cuce ka kaga baka iyawa, kai dole ke shi ka sa hannuwa hannun Allah, magana ya kare. Shi sa Sa'ad dalilin da sa Umar ya ce fa inni lam a'zilhu kum fa inni,
فإني لم أعزله عن عجز ولا خيانة.
ya ce shi Umar ya ce fa inni lam a'zilhu, lam a'zilhu, ban sauke shi don yayi cuci wani ko don gajiyawa ba, a'a a'a sam lamari ne maganar yamin yawa, shi ne ce Sa'ad bari. Na'am.
فلما فرغ من دفنه
Shikenan Umar yayi wanga wasicin da aka gama bison Umar,
اجتمعوا رضي الله عنهم.
she sahabban manzo Allah she suka taru.
فقال عبد الرحمن.
To kaga yanzu akwai mai muhimmanci nan Ustaz kaman bai zo nan ba. Abu mai muhimmanci nan ga yanzu ba zabi shugaba ba. Sannan yanzu in Umar kuma ya rasu ba zabi shugaba ba, wa zai ba da sallah?
Na'am.
Don kun ga barin ga muku, tafiyar musulunci ba wurin da ke da muhimmanci cikin tafiyar musulunci kamar nan wurin limancin ga. Ya fi muhimmanci da komi cikin tafiyar shugabanci. Shi yasa she Umar ya ce ku lokacin da kuke shawarar nan, shawarar ku kai wuce kwana uku. Kowane irin shawara za ku yi na zaɓen shugaban kai wuce kwana uku. To wane ne shugaba? Sai Umar ya kira Suhaibur Rumi, ya ce Suhaibur Rumi, na mutu kai ka ta ba da sallah har a zabi shugaba, ana zaɓen shugaba ka koma bayan shugaban ya shiga gaba.
Allahu Akbar.
Kaga siyasar musulunci. Kuna ku na wawaye ne. Wallahi na wauta zalla ake yi. Malam yadda ake siyasa, in kaga yadda zamanin ake siyasa, kamar an koro shanu. In aka koro kun ga suna gudun nan. Ko da za a ja face mota ne wanda ke gaban, ko da za shi face mota na bayan surin da su bi. To haka yan zamanin da suke siyasa. Ko da ga articulator zuwa, in dai na yabi kowa ya sa kai. Ko dai kariya. Ta Allah kare. In kuma dogo ya sa kai, kowa ya sa kai. To wannan ne sai Umar ya ce Suhaibur Rumi ka ta ba da sallah, ku kuma wurin shawara ka kuce kwana uku. Shi sa lokacin da Umar ya rasu suna cikin tattaunawa nan, Suhaibur Rumi in an kiran sallah an tare kama shi ke ba da sallah. Shi sa wasu jamu je.
فقال عبد الرحمن.
Da suka taru shi suka gamu cikin daki.
Shi Abdurrahman ya ce
اجعلوا أمركم إلى ثلاثة منكم.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yanzu za ku ga babban election, farkon election addinin musulunci,
Allahu Akbar.
babban election mai girma. Shi yasa yana rasuwa, shi su shidan suka gamu, su shida kawai ba kowa, tare da supervisor su shine wa Abdullahi Ibn Umar suka. Shi yasa da suka zauna da ku ji abu mai ban mamaki. Yanzu sun zauna ga Uthman, ga Ali, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, sannan da Talha bin Ubaidillah. Wanda ke supervise election nan shine Abdullahi Ibn Umar. Shi yasa da zaman su, shi Abdurrahman ne daga hannunsa. Ustaz, me ya ce?
اجعلوا أمركم إلى ثلاثة منكم.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi ya ce yanzu ga mu shida nan an zaɓe mu, mu ne aka ce mu tafiyar da lamari. Shi ya ce amma ga shawara zan ba ku. Mu shida ba mu zama shugaba mu duka. Shi sannan ba ku shawara, ij'alu amrakum ila thalathatin minkum. Ku bar mutane uku su sauka, su bar mutane uku.
Allah.
Mutane uku su sallama zuwa ga mutane uku. Ka ganda nan ne wani ya ce kai aje shawaranka na ba mu so shawaranka, kai ka sallama sallama. Yana faɗi, Ustaz ya faɗi me faru?
فقال الزبير:
Yana faɗi shi Zubair ya tashi.
جعلت أمري إلى علي.
Zubair ya ce ni nawa slotin da aka bani na sauka, na doki na ba Ali.
Allahu Akbar.
وقال طلحة:
Shikenan shi Talha kuma ya tashi.
جعلت أمري إلى عثمان.
Ya ce ni ma na doki na slot na ba Uthman.
وقال سعد: جعلت أمري إلى عبد الرحمن بن عوف.
Shi Sa'ad kuma ya ce Ya ce Abdurrahman bin Auf, ni ma na sallama na baka.
Allahu Akbar.
Shi sa yanzu uku sun sauka, sauran nawa?
Uku.
Sabon manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga wannan shugabancin nan, lamarin addinin musulunci duka na hannun wannan shugaban. Duk kuɗin da zai zo, duk ganiman da zai zo, duk jagorori ɓangaren Sham, Jaziratul Arab, ɓangaren Yaman, wane ne, duk duniya yaki ya hada. Umar kuma ya hada, ya hadu. Wannan lokacin nan duba musulunci ta hadu sosai. Komi na nan, komi na nan, komi na nan. Shi yasa wannan lokacin nan su shidan nan wanda ya samu kujerar na malam ba ƙaramin abu ba ne.
Sam.
Nan da nan uku suka mike, uku suka mike. Farkon wanda ya fara mikewa Zubair bin Awwam. Zubair ya ce duba ni Umar ya zaɓe ni, ya ce ni shiga cikin shida, amma ni ban so. Ali, na doki kujera na baka.
Ayyo.
Yasa yanzu Ali ya samu support guda kenan.
Ina.
She nan da nan sai Talha kuma ya tashi, ko ba Talha ba?
نعم، طلحة.
Wa qala Talha, shi Talha ya ce to ba damuwa Zubair, tun da kai ka sallama ni ma na sallama, amma ni da na sallama na zabi Usman ne. Shi Sa'ad kuma ya ce ni ma na sallama, amma kai Abdurrahman bin Auf na doki na wani baka. Shi yasa yanzu uku sun sauka, sauran nawa? To yanzu za mu ga sauran uku, ukun ga wa za zabi. To kun ga election.
وهكذا.
Ba waje ake zabi ba, ba waje ba, su da kansu suke zaɓen kansu.
Allahu Akbar.
وهكذا تنازل ثلاثة.
Ba wani house to house.
Sam.
Amma an yi house to house. Na son ba ku labarin house to house. House to house nan Abdurrahman bin Auf ya fara shi. Shi yasa mun zo mu yi bayani house to house campaign.
Allahu Akbar.
Cikin kun gani ko tarihi zai muku bayani, ba ni zan yi ba, tarihi zai muku bayani. To yanzu mutane uku suka saurari. Malam ya faru?
وهكذا تنازل ثلاثة.
Malam ya ce tanazala, tanazala, uku suka sauka kan mansibin su, abin da aka ba su suka sauka kai, ba wani ya takura musu, su suka sauka. Na'am.
تنازل طلحة والزبير وسعد بن أبي وقاص.
Shaidan zai ce wa haka za tanazala salasatun, tanazala Talhatu wa Zubairu wa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kowanne ɗayan su manzo Allah ce dan gidan aljanna ne. Su kuma sun sauka. Shi yasa da suka sauka me faru?
المرشحون إذن ثلاثة.
Al-murashshahuna, wa'anda aka zaɓe su aka nuna su ku muke son ku yi shugabanci. Yanzu uku uku kuma bai wasu shugabanci, su yi shugabanci she guda. Na'am.
علي بن أبي طالب.
Yanzu uku sun sauka, sauran uku: Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf.
وعثمان بن عفان، وعبد الرحمن بن عوف.
Shi yasa yanzu uku suka saura. Na'am Ustaz.
فقال عبد الرحمن: نعم.
Yanzu sauran uku ko? Shi Abdurrahman bin Auf ya kuma tashi, shi ke magana.
أيكما تبرأ من الأمر فنجعله إليه.
To Ustaz, akwai magana nan.
Malam bai kawo ba, she mu kawo ko.
Na'am.
Shi Abdurrahman bin Auf ya tashi. She ya ce ni kuma Abdurrahman bin Auf ban so. Na sauka. Ke yanzu sauran mutane nawa? Sauran nawa?
Biyu.
Biyu. She ce ni ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya doki nashi ya bani, ni ma ban so. Shi yasa yanzu tunda shi ya ce bai so, wanda zai doki nashi ya bashi shi ne wa? A'a. Shi ne shugaba. Shi ne shugaba. Domin Zubair bin Awwam ya ba Ali.
Ina.
Talhat bin Ubaidillah ya ba Uthman. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ba Abdurrahman ibn Auf. Shi yasa yanzu su wanda aka ba su, su ukun da suka sauran nan wayansu suka ba su. Shi yasa cikin ukun nan she guda ya ce shi ma bai so. Shi yasa da ya ce bai son nan wa ka ba? Shi ya ce ku jira ni kwana uku. Sannan ni ma in doki nawan ba guda ku. Amma ku ji yanda ya yi irin kamfen da ya yi. Me ya ce?
أيكما تبرأ من الأمر فنجعله إليه.
Shi ya duba sai ya ce kun ga ku biyun ga wanda zai ce bai so shi za a ba.
Allahu Akbar.
To.
والله عليه والإسلام لينظرن أفضلهم في نفسه.
Ya ce wallahi da ka duba, ka ajiye komi, ka duba Allah da musulunci.
Kawar.
Cikin ku biyun ga ka duba wanda kai ka san ya fi ka ko kake ganin shi ne mafi cancanta a yi zaba na Allah. Na'am.
فأسكت الشيخان.
She su biyu duka suka yi shiru. She Ali ya shiru, Uthman ko ya shiru. Yanzu su ne suna Allah Allah shi ya ce ba kai ne. Da ya ce kai ne magana ya kare. To.
فقال عبد الرحمن بن عوف.
Shi Abdurrahman bin Auf ya ce,
أفتجعلونه إلي والله علي ألا آلوا أن أفضلكما.
ya ce yanzu Uthman da kai da Ali in kun sanya lamarin hannuna in zabi cikin ku guda ko wallahu alayya, kuma wallahi Allah ne shaida na kai, wallahi ba zan karkata ga wanda ya fi cancanta ba, na iya gurguduna ku biyun ga in zabi wanda ya fi alkhairi ga al'umma shi zan aikata, ban kuskure, na yi wannan, na yi ƙoƙari in yi adalci cikin lamarin.
Allahu Akbar.
Na'am.
قال نعم.
She su biyu suka ce Abdurrahman bin Auf, Uthman ya ce ni ban yance ni shugaba ne, kaga sabai. Ali kuma ya ce ni ma ban yance ni shugaba ne, shi yasa kai wanda ka ce tsakanin mu biyun ga shugaba ne, magana ya kare.
Allahu Akbar.
Sai ce to shikenan, nagode, nagode, to ina son raba kanku. Shi ya raba kansu, ya ce Ali kai je wani wuri daban, Uthman kai ma je wuri daban. To.
فأخذ بيد أحدهما فقال.
She kebe da gudansu nan ga Ali bin Abi Talib ne, she ya ce mai
لك قرابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ya ce kana da dangantaka manzon Allah, Ali kai ne, kaga Ali kai manzon Allah bai da wani kani da ya kai ka, kana da kusanci da manzon Allah ƙwarai.
والقدم في
Ga kanan kanin manzon Allah, ga kanan mijin Fatima, ga kanan baban Alhassan da Hussein, dangantakan kana da mugun dangantaka mai ƙarfi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga irin wannan magana yana kara wa mutum ne. Aha, sannan shi kuma ce mai
والقدم في الإسلام كما علمت.
sannan ya ce kuma musulunci kana cikin 'yan farkon farko, wasabiquna sabiqun, kana cikin wanda suka fara kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ma qad alimt, wanda yake mu mun sani, ni na sani.
قد علمت.
Na'am.
فالله عليك لئن أمرتك لتعدلن.
Yace na gama ka da Allah, na gama ka da Allah, in na zaɓe ka roƙonka da nake yi kai adalci. Na'am.
ولئن أمرت عثمان لتسمعن ولتطيعن.
Wannan sun kamin alkawari, in ban zaɓe ka ba na ce Uthman ne shugabanka, ka yadda shi ne shugabanka.
ثم خلا بالآخر.
Wato kamar ya ce mai na ji ba wani magana ya kare. She ke bi shi. In na zaɓe ka kai adalci, in ko na zabi wani kai biyayya. She ce na ji magana ya kare ba wani. Na'am.
ثم خلا بالآخر.
She ya je kun Uthman na zaune, she bi Uthman.
وهو
She ya ce ma Uthman.
فقال له مثل ذلك.
She ya gaya mai irin maganar da ya gaya ma Ali. Ya ce Uthman, kusancinka da manzo Allah na da ƙarfi, ka aure matan manzo Allah, ƴaƴan matan manzo Allah biyu, kana da kuma dangantaka kakanninka da kakannin manzo Allah ubansu guda. Uthman, na gama ka da Allah, in na zaɓe ka shugaba kai adalci, sa'an nan na zabi Ali Shine shugabanka, kai me? Kai biyayya. Shi ce sam'an wa ta'atan, ji da bi. Shi yasa yanzu Ali ya amince, Uthman ya amince. Shi ya ce to ku fito, shi suka fito. Wani ruwaya ya ce a wurin bai ce musu su fito ba, shi ya ce musu na gama ku da Allah, ku bani kwana uku, ku bani kwana uku. Shi suka bashi kwana uku. Kun sami da yayi bai kwana ba. Ya ce kwana ukun nan ban taba jin yunwan kwana kamar kwana ukun nan ba. Bai kwana. Kuna nan she zai buga ƙofa, salamu alaikum, alaikum salam, ku ne su wace mu ne? She shiga, ya Allah ku bani, she zauna. She ce to mutane biyu yanzu Allah zai zabi muna su, ga Uthman ga Ali, ku mutane ga ku bani shawara wa kuka ga ya cancanci. Da sun ba shi shawaran yana cikin kansa, shi fita, she je wannan su ma ya kwankwasa, she musu bayani, she je wannan. Ba yana ce musu kama ku zabi Usman bo shi yayi kaza ba haka ba, kamar da kuke zuwa kuna karya.
Sise.
Ka gani, she ya ce musu ga Uthman ga Ali, ko gane ko?
Ali.
Shi yasa da yanzu abin da ya kamata a yi ne, kun gane ko, in za a je house to house nan da an buga sha ce muna kama to ga NPP ga NDC, wa kuka ga za su fi cancanta? Da an ce NPP sha zana, amma ba za ku je ku ce a zaɓi wani, a ba haka ake yi ba. Kun ga siyasar musulunci, ga wani da wani, don Allah ku bani ra'ayi kuwa ya cancanci. To irin ga siyasar da Amerika na yi, Amerika suna yi, duk da ba su yin shi fully, amma suna wani abu kaɗan ciki, kaɗan da suke yi ciki, suna nazari, suna bi unguwa-unguwa, sannan suna bi gida-gida, suna aika message message, suna tambayan mutane ga wannan bakin arnin nan, sannan kuma da wanga shi ma farin arni.
Sise.
Dukansu arna ne, amma akwai baki akwai fari. Shi a tambaya, shi sa shi kaga ana cewa wani wani wannan cewa Biden Biden Biden. Shi sa da polls nan ya fito, shi kaga an ce Biden na me? Biden na saman shi bakin arni.
Sise.
Dan iska. Allah kare mu da shi.
Amin.
Bai da albar, ba a taba rashin mutum dan iska a duniya yanzu haka da ya kai shi ba. Ya fi kowa iskanci. To haka suke yi. To she Abdurrahman bin Auf yana bin mutane, yana wato polls kenan, kun gane ko, yana ɗauka. She ce ga Uthman ga Ali, ga Uthman ga Ali, kwana uku. Yace na shiga gidajen duka gaba ɗaya. Shi yasa ya gama. Da ya gama me yayi?
فلما أخذ الميثاق قال.
Da ya karɓi alkawari, wannan ya cika alkawari, wannan ya cika alkawari, she ya ce She ya zo.
قال. ارفع يدك يا عثمان.
Suna zaune, Ali na zaune, Uthman na zaune. She ya ce Uthman daga hannunka. She Uthman ne daga hannun shi. Ya ce na maka mubaya.
Allahu Akbar.
Irfa yadaka, na'am.
فبايعه.
She masa mubaya su biyu.
وبايع له علي.
Uthman daga hannu, shi Usman ne daga hannu. Abdurrahman bin Auf ya ce na zaɓe ka, kai ne shugaba. Da ya ce shi ne shugaba, ku ji abin da ya faru, me faru?
وبايع له علي.
Shi Ali ya tashi ya ce Uthman na maka mubaya, kai ne shugaba.
Allahu Akbar.
Da ya gama, shi Ali ya tashi. Shi yasa da Abdurrahman bin Auf ya zabi Uthman, farkon dan adam wanda ya fara ɗaukan hannunsa ya saka cikin hannun Uthman shine Ali bin Abi Talib.
Allahu Akbar.
Ce na zabi. Shikenan, shi mai faru?
وولج أهل الدار فبا.
Ahlud dar, ay dakhala ahlud dar. Shikenan da aka ce an zabi Uthman, ana shigo, haka ake shigowa, wannan ce mun zaɓe ka, wannan ya mubaya, haka ake ta mubaya, ake ta mubaya. An ce ba a taba mubaya mai ban sha'awa gashi nan kaman farin hasken wata kaman mubayan Uthman.
Allahu Akbar.
Ba mutum ɗaya da ya mukhalafa, ba mutum ɗaya da ya saba, dukansu. Ma ya ce hadhihi riwayatul bai'a li Uthman kama fi sahih. Amma kuma me?
وهناك تفصيلات أخرى في الصحيح.
Akwai kuma waɗansu tafsilat, waɗansu dalla-dalla, an yi bayani daki-daki cikin waɗansu riwaya daban. Shine me?
أن عبد الرحمن بن عوف جلس 3 أيام.
Na riga na shigar da wanga karatu cikin wanda na yi. Abdurrahman bin Auf jalasa salasata ayyam, ya zauna kwana uku bayan da ya ɗauki alkawari, ya karɓi alkawarin Uthman, ya karɓi alkawarin Ali, she yayi kwana uku bai mubaya'a ba.
يسأل المهاجرين والأنصار.
Yana shiga gidajen muhajirun da ansar.
حتى قال
Muhajirun da ansar su suka yi rayuwa da manzon Allah, ba munafunci cikin zuciyarsu. Shi yasa yana shiga gidajensu yana tambayar su Uthman ko Uthman ko Ali, Uthman ko Ali, Uthman ko Ali. To yanzu za mu ji post nan da ya fito, me faru?
حتى قال:
Yace har suka ce,
والله ما تركت بيتا من بيوت المهاجرين
a hatta kala, har shi ya ce Abdurrahman bin Auf
من بيوت المهاجرين والأنصار
ya ce wallahi da Allah cikin kwana uku nan ma taraktu baitan min buyutil muhajirin min buyutil muhajirin wal ansar, ba gida ƙwaya ɗaya da na bari cikin gidajen muhajirun da ansar face na shiga.
إلا وسألتهم فما رأيتهم يعدلون بعثمان أحدا.
Kuma na shiga she na tambaye su. Yace ba mutum guda da ya karkata bar Uthman. Kowa na ce min to mun ji Ali mutumin kirki ne, amma mun zabi Uthman, mun zabi Usman, mun zabi Uthman. Yace Usman, suka ce Uthman, Uthman suka ce. Yace to zani na zabi muku Uthman.
Allahu Akbar.
Shi je zabi musu Usman. Yace dalilin zabin Uthman kenan. Yace ma ra'aituhum fama ra'aituhum ya'dilun, bi ma'ana suna karkata game da barin Uthman. To kaga wallahi malam yayi adalci Abdurrahman bin Auf. Kaga bai ce ya'diluna bi Uthmana ala Ali ko an Ali, a bai kawo suna Ali ba. Yace in naje shi su ce Uthman, in naje shi su ce Uthman. Bai son ya ce kaman suna zaban Uthman suna barin Ali. Wa kuke ga ya cancanci? Shi su ce Uthman. Shugabanci wa kuka ga ya cancanci? Shi ce Uthman. Shi sa da ya zo shi ce Uthman kai ne shugaba. Yana zaban Uthman, shi Ali ya tashi, Ali ya ce Uthman kai ma na maka mubaya.
Allahu Akbar.
Shikenan, shi aka ci wani tafiya. Ba wani magana, ya kare. Haka. To mu ne yanzu a ji a zauna. Abdurrahman bin Auf munafiki ne. Munafiki ne. Ai na gan shi wuri kaza. Ai na gan shi wuri kaza. Shi da Usman sun zauna sun tattauna. An yi ila. Halin mu nake gaya muku nan, halin mu mu da ku duka. Amma ba wani magana. Kun sa me sa wani magana? Ba su mai da shi wani abu ba. Bai zama wani abu wurinsu ba. Ba wani abin da ya kamata, wato sun gane bin wannan abin na hallaka ne. Manzo Allah kuma ya gaya musu, ya ce in kuka ga kuna tafiya wani na neman shugabanci to ku hana shi. Ba wanda ya taba neman shugabanci cikin rayuwar manzo Allah ka sa shi, ba shi sam sam. Da an ga alaman kana neman, hana ka ake yi, hana ka ake yi. Amma shi kaga waɗansu za a shekara ana tattaunawa ya za a iya zama shugaba, saboda selfish interest mai waɗansu. Ta Allah ya kare mu da irin wanga abin. To yanda aka yi kenan aka zabi wannan bawan Allah Uthman ibn Affan.
Amin.
Sai malam ya ce ai
أن هذا الأمر لم يكن مباشرة في البيعة،
ya ce kaga wanga lamarin ya ce ba yi mu baya a gaba ne kai tsaye ba.
وإنما جلس بعد أن أخذ العهد عليهما 3 أيام،
Ya ce ya karɓi alkawari, ya karɓi magana wurinsu, ya bar suka yi alkawari kan kowanne in an zabi dan wansa ya sallama bayan kwana uku.
ثم بعد ذلك اختار عثمان.
Bayan kwana uku ikhtar Uthman, shi zabi Uthman ibn Affan. Wanga shine zaban Uthman ibn Affan, wanga shine yanda aka yaka zabi Usman Ibn Affan. Zai yi almajiran da ke tare da mu ko wa'ansu maluma ka taba karanta wani tarihi daban. To wannan tarihin nan wanda yake yana wurin Imamu Tabari ko akwai karya da yawa cikin wannan tarihin. Shi sa sabon sati mun zo muku bayanin labarin zaban Usman na karya wanda bai inganta ba. Ai mun muku bayanin zaban Abubakar na gaskiya, sannan muka zo muka kawo na karya ko. To na Usman ga mun kawo na gaskiya, sabon sati za mu kawo muku na manyan karyan da aka yi. To ga kanun labarai. Daga cikin kanun labarai, wai Umar ya ce musu kama ku shida ku zabi shugaba. In ku biyar kuka dace, she guda ya ja jiki shi kaɗai ya ce shi bai amince ba, ku fi da wuyan shi. She ya kuma ce musu in huɗu suka amince, biyu ba su amince ba, ku fi da wuyayukansu. In ku uku kuka dace, uku ba su dace ba, Abdullahi bin Umar ya shiga ciki. In an zabi an kare ukun nan sun kiya, ku kakashe su. Don Allah, sabon da manzo Allah ya ce musu su 'yan gidan aljanna ne, ya Umar zai shafi da wuyayukansu? Ta wanga kanun laba kadan kenan cikin karyar da zan gaya muku sabon sati.
Insha Allah.
Ba ni zan faɗi ba, karyar da zan rawaito.
Na'am.
Akwai mutanen banza a ce ka gani shi wai zai musu karya. To ba wannan nake nufi ba. Zan zo yi bayanin ƙaryan da aka yi sabon sati insha Allah game da mubayan Uthman ibn Affan. Muka tabbatar da shugabancin Uthman ibn Affan sabon sati, yanzu za mu yi bayanin irin futuhat da irin aikin da Uthman ibn Affan ya yi, da shekarun da ya yi, da yanda aka yi aka kashe Uthman ibn Affan. Duka ya zo cikin karatunmu in Allah ya kai mu sabon sati. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wato kaga wani abu ne na la'akari da shi, in ba mu yi hankali ba mun zama waɗansu mutane daban. In wani bai da lafiya daga nisa mun nemi kuɗi a mai jinya, wani ma na neman moto muka bashi, an bashi moto. Yanzu aka motar na cikin mota ko Tanko, motar na hanya za shi Tamal ko.
Insha Allah.
Ka Allah, mutane na da ban mamaki. Mun sai, kun sai ba mu wurin mu, an sai moto, mun sai mu duka ko mu duka mun sai. To mai motar mu aika musu, shi suka kira mu suna tambaye mu wai ba mu manta da helmet ba ko?
Sise.
Ya ce a gaida mutumin tudu ko? Ya ce malam ba ku manta da helmet ba ko? Muka ce
Allahu Akbar.
yana nan ma helmetin na nan. Ni ran da aka kawo motar shi aka ce malam ga helmet, shi ne ce a'a hadda karin helmet. Shi aka ce eh malam yana ciki. Na ce a to shi abu yayi kyau. To wurin aikawa dan da na zo na damu kurin ba aika ba, shi aka ce min to yanzu an je a tura, shi Sky ya je da shi. To da Sky ya zo shi na yana dariya, na ce lafiya? Ce malam sun kira ni suna tambaya na ya helmet na ciki. Shi na ce to a gaida mutumin tudu, eh a gaishe ka. Ni na ce a gaishe shi ne kawai ko?
Sise.
Allah kai ka samu moto kana batun helmet kuma. To kowa da yanda yake. Yasa in za ku yi aiki ku yi saboda Allah, don kabi da dan adam ba ka yi. Kun gane karatun ko? Akwai wani bawan Allah da muka yi ƙoƙari da yake neman a gyara mai daki. Wanga karatu nake so ni da ku duka mu ɗauki kaɗan. To wurin ne masa taimako, she na ce to ya za a yi? To she wani ya ce mi malam, tunda wani uncompleted house ne kuma rent za a gyara, malam bar a tambaye shi mana, a tambaye shi ya je ya bincika daki nawa ne. She na kira shi, da zan kira shi yana kan phone. She wanda kuma ya ce a ji a tambaye shi nan, she shi ban kashe layin shi ba, shi ma yana kai. She na ce to malam yanzu muna neman mu gyara maka wuri, amma wani ya ce ka je ka bincika daki nawa ne, ya so a haya maka daki gaba ɗaya. She ce ko? Na ce eh. She ya ce malam dama ina da wani gini da nike ban kare ba, da a gama min shi.
Allahu Akbar.
Shi mai taimakon da muka kare ya ce malam ce mai na yafi ban yi. Shi sa duba ka sa hankalin za maka abu, kaka zama wawa, kaka zama wanda bai da hankali. Kai kana cikin ɗakin da gashi nan wani daki aka baka single room ko baka ba, incomplete. Shi wani ya ce za a haya maka daki, me kamata ka yi? Alhamdulillah, na gode, Allah saka da alheri. Amma shi mai shi ce a'a, ashe yana da wuri ma, har yana da nisa kuɗi na cikin gidan shi. A bai, na yafi, na yafi. Abin da sa maka shi ka sani, ka karɓi. Shi sa don Allah in mutane suka taimaka muku, ku ta magana mai kyau, ku karɓe shi. In ka duba abin yayi ko bai yi ba, karɓe shi haka nan. Mun gane ko? Shi sa kaka bar an baka moto shi kana tambayar mu helmet, ba haka nan.
Sam.
Gaskiya shi ne wani guda ne. Shi sa ka ji tunda moto na zuwa barbato helmet ko baka helmet nan, ko bara za ka yi ta malshe ka yi ka sai ko? To mun aika helmet ya bi.
Allahu Akbar.
To Allah iya muna.
Amin.
Wannan darasi ne, ya kamata mutum ka zama mai godiya, kaka bari bayan an baka abu shi kuma kana son ka yi sanin gari. Kana iya cikin sanin garin nan, wanga in ba don Darul Hadis ba ne, in wani wuri ne wani ya ce malam don Allah ku je ku komo da motar nan. Wani ya zo ya ce min malam, na ce eh, ya ce motar nan mu zana sunan Darul Hadis shi mu aika musu. Shi ne ce a Tunda da sunan shi muka nemi a bashi takardun ya tafi da shi. Ko dai in aka nemi maka taimako naka ne ya kare, ba wani magana. Shi yasa wannan kuma ana yi ne saboda Allah, ba ana neman wani abu ba ne. Abinda ake nema kurum Allah ya ba mu ladan shi. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ya kare. To abinda nake so in dasa karatu da shi shine ladanin masallacin mu bai da lafiya. Bilal kenan, wani bawangare ne yana kiran sallah nan. Wani bawangare nan yake kiran sallah, sunan shi Bilal. Naga su Ustaz na dariya. Bawangare ko me zaka mai kai ne saboda Allah kawai ya kare. In ka bi da halin shi baka yi. Su suka ja Qur'ani cikin wangaranci, suka yi kiran sallah cikin wangaranci, suka tare ikama cikin wangaranci, suka yi ruku'u cikin wangaranci, suka kai wallahi kai wangare kiyama akwai magana kan ba wangare. Ko to amma mu Bilal ba wangare muga shi Ahlus sunna ne. Wallahi ba lafiya, muka yi ƙoƙari aka samu 8 million. Ashe 8 million nan duka na bayanin lab kenan. Yau she na gan shi zaune, she na tambaye dan wanshi ba wangare, don Malam Latif shi da shi ke yi, dukan su ko Wangarawa ne. She na tambaye shi, Malam Latif ya lafiya, na ga mutumin ka na zaune. She ya ce malam magana ya zo yanzu da aka yi labin nan ba lafiya, za mai jinya 30 million. Kuma limamin darul ladanin Darul Hadith.
Allahu Akbar.
Kun san ba abin da ya kamata a ce gobe ko jibi ba ne, ko karya nake? Kan mu zama inuwan giginya, muna ba wani inuwa amma mu ba mu ba kanmu mai inuwa. Ce sa tunda na nisa na zuwa ayi, na gama ku da Allah. Bilal ba wangare, Bilalin Wangarawa, Bilal ya kamata mai jinya 30 million, 3000 Ghana cedis. In muka samu 100 100 30 ya kare. Bilal na da sunan shi kenan, haka muke kiran shi Bilal na Darul Hadis. Ko ina kake cikin kuma shin kaji alle shi kenan.
Allahu Akbar.
Ko ina kaji alle to shi Bilal kenan. Ya jima sosai, tun muna kanana yake kiran sallah, muka girma yana kiran sallah, muka zo kuma yana kiran sallah. Ko ina cikin kuma shi, ko ina don speaker muna ko ina ne, kisa da kaji alle shi ne. Har waɗansu ma su alamun shi ne alamunsu, shi ne alamunsu. Amma bai da kuɗin da zai makansa jinya. Mu kuma Darul Hadis da ya zo yana wucewa ne. Don Allah kuna gani ya kamata mu yi jinkiri kan shi, mu ba ta lokaci kansa. Ko da nan kurun kowa nan zai ba mu 100 100 ya isa. Balantana muna da waɗanda za su iya su ce malam jinyan Bilal nan ni na doki nauyi 3000. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, wanga ladanin namu ku rufa mai asiri, ku rufa masa asiri. Mu ba da kuɗin nan ranar Litini a ja masa jinya 100 Ghana cedis, mutane 30 ya kare. To ga Yasir ya ba da nashi. Allahu akbar. Ga Yasir, kaga Yasir, to kankaran zunubai ne ba ku. Ga 100, kaga Yasir mai ɗauko mana video kenan, shi ya ba da 100 Ghana cedis. Don Allah wa kuma zai buɗe ƙofa. Shi yasa yanzu sauran mu 29 million, an ba mu 1 million, sauran nawa? 29 million shine 29 ko 2900 ga 2900 Ghana cedis. Da ya min daɗi ƙwarai, na ji daɗi a samu waɗansu cikinmu ya ce malam wallahi jinyan Bilal na mun doki ne, jinyan ladan mun doki nauyi, Allah ya saka maka da alkhairi, mu yi ƙoƙari mu masa jinya, Ubangiji Allah ya kara mana lafiya fi sabilillah. Har yanzu ina jira in ga wanda zai taimaka cikin wanga lamari baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Ga wani ya ba da sefa, sefa ne ko? Ko okay, to ga sefa ne 500, 500 sefa. Malawati gashi nan, je ka bincika ko yayi jinyan duka 500 sefa.
Allahu Akbar.
Ko in ko bai yi o bai yi. Ta Allah ya saka da alkhairi. Isa yanzu abin da ke gaban mu kenan, mu yi ƙoƙari mu taimaka mu yi mawanga bawan Allah jinya. Allah ya saka muku da alkhairi. Duk taimakon da kuke yi Ubangiji Allah ya biya ku. Ubangiji Allah ya saka muku shi a cikin mizani. Ubangiji Allah ya rufa muku asiri. Ubangiji Allah nike roko, Duk bukatunku da kuke nema, kuke wanga taimakon, to Allah biya muku bukatan. Ranar tashin alkiyama ina roƙon Allah, duk wanda ya sa kundinsa, duk wanda ya taimaka ma wani bawan Allah cikin wanga tafiya, ina roƙon ranar tashin alkiyama ya samu gidan aljanna da shi. Allah ya sa kana mutuwa, ba wurin mutuwanka a nuna maka aikin. Don waɗansu kan gadon mutuwansu Allah zai nuna musu aikinsu. Na'am. $50. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Gashi nan $50 ya zo. Ina jin wurin 200 CD kenan ko? Allah ya saka, Allah ya biya. Da mu san mutum guda mana ya tashi ya tada mu. Mutum guda ya tada mu. Ko da Alhaji ku. Wani ya ce malam, salamu alaikum, na ɗauki nauyi, magana ya kare. To Allah ya saka, Allah ya biya. Na san wannan ya zo da ikon Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.